عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ƙara ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallacin domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram. Muna fatan abin da za mu faɗi ya daidai, Allah ya ba mu lada kuma ya ba mu ikon aiki da shi, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Idan ba a manta ba, har yanzu muna a cikin kitabut talaq, muna a cikin babun rada'i, babu mai bayani akan shayarwa. Kafin mu ci gaba, akwai ɗan uwa da ya turo da tambaya mai mahimmanci wadda take da alaƙar darasin jiya. Yake cewa, malam, ina da wata 'yar tambaya, shine har ya halatta saurayi ya koyar da budurwa, ya koya ma budurwa alkur'ani a hilin ecole ko university? Yace domin na sha ganin wannan a jami'ar Abdou Moumouni, saurayi yana zama da budurwa a hili, wai yana koya mata Qur'ani, har wannan ya halatta ko bai halatta ba? Tabbas wannan tambaya tana da muhimmanci, domin tambaya ce wadda take da matuƙar hatsari. Hatsarinta shine da budurwar da saurayin dukkaninsu suna ganin addini ne suke, suna ganin ibada ne suke. Da haka abun zai wahalar ma ya zo akan su cewa abun da suke laihi ne ko ba laihi ba. Shine hatsarin tambayar. Da farko, ya halatta namiji ya karantar da mace addini ko alkur'ani idan da larura. Menene larura? Ya kasance babu matan da za su iya karantar da ita, ko kuma ya kasance babu muharramanta wanda za su isu karantar da ita. Domin namiji in dai muharraminta ne, ba ma a kawo zancen haramci game da koyar da ita alkur'ani. To idan aka rasa wa'annan, babu mace wadda ta dace, babu muharrami, to sai a komo ga wanda ba muharrami ba, shine kowanne daga cikin masana. Namiji yana iya karantar da mace da sharuɗa guda biyu bayan an samu larura. Sharaɗi na farko shine Allah ya kuna fi khalwatin, kada ya kasance lokacin da zai karantar da ita akwai khalwa, ma'ana akwai keɓanta da shi daga shi sai ita. Ko da ƙur'ani ne zaka karantar da mace, ko da addini ne zaka karantar da mace, to dole sai ka tabbatar da babu keɓantuwa tsakaninka da ita. Domin mun karanta a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa ma'a zu mahrami, kada wani namiji ya keɓanta da wata mace sai da muharrami. Wannan kuma ya shahi a ko ina ne, karatun addini ne za a yi, al'amuran duniya ne, ko ina ne, kada a samu keɓantuwa tsakaninka kai da mace. Misali, ni ina da makarantar mata wadda suna zakuwa, akwai wanda suna riga wasu, wata ni ke riga su. In na riga su na zo na zamna, in mace guda ta shigo to hita nake yi waje in jira sai wata ta shigo ta karu ta biyu, sannan ni sai in shigo. Don saboda mi? Don saboda aiki da wannan hadisi. Don komi imaninka ba za ka iya kauce ma sha'awa ba, ba za ka iya kauce ma sharrin shaiɗan ba. Wannan shine kenan. Kenan dole sai an samu rashin halwa, kada ya zamanto ku biyu ne a keɓance, ya kasance inda kuke akwai mutane, ko kuma ya kasance ku hiye da biyu ne. In mace biyu ce zuwa abin da ya san babu laifi ko da a keɓance kuke. Na biyu, sharaɗi na biyu na ƙarshe shine an yakunu ala sutratin, su kasance akan sutura da namijin da matar. Namijin ya kasance a cikin siffa ta kamala, ba irin siffa wadda take ta matsatsin kaya ba, ko kuma irin kaya masu ɗaukar hankali wadda duk mace da ta gan shi sai hankalinta ya tashi. An gane ko? Wannan ana samun kuskuren shi sosai a wajen malamai samari masu karantar da mata. Sai kasance yanzu ba karatun ma suke lura da shi ba, kayanka ake kallo. An gane da kyau ko? To su ma matan haka su kasance a cikin sutura, da kasance a cikin hijabi wanda ke kammalalle ba matsatsi ba, da siffofin da dai aka siffanta na hijabi. Idan aka samu wannan sharuɗan, to ya halatta namiji ya karantar da matar da ba muharramiyarsa ba addini ko kuma alkur'ani. In aka rasa ɗaya daga cikin wayannan, to an faɗa a cikin haram, duk da ko abin da ake yi addini, duk da abin da ake yi ibada ne. Domin mutum nawa zai yi sallah kuma a bashi zunubi? To haka mutum nawa zai karatun Qur'ani a bashi zunubi?
Ya zo a hadisi, rubba talin lil qur'ani wal qur'anu yal'anuhu. Takan iya mutum ya zo yana karatun alqur'ani kuma qur'anin na la'antarsa. Wannan mun yi huɗu ba mai zaman kanta akan wannan. A taƙaice dai kenan ba dalili ba ne dan qur'ani ne za karantar da mace ku keɓance kana koyar da ita. Sai an cika wannan sharuɗin. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Idan ba a manta ba, a yau za mu tashi hadisi na 1142 har yanzu a cikin wannan babi na ar-rada'i. Mala ya ce wa anha, har yanzu daga gare ta, ad-damir ya'udu ila Aisha, ai har yanzu daga Aisha, qalat ta ce, kana fi ma unzila min al-Qur'an, ya kasance daga cikin abin da aka sabkar a al-Qur'ani, ashru rada'atin ma'lumatin, shayarwa guda 10 sanannu, yuharrimna, su suke haramtar da wanda aka shayar da matar. An gane ko? Shayarwa ta nono guda 10 ita take sa wanda aka share ya zamanto muharramin matar. Thumma nusikhna, sannan sai aka goge wannan ayoyin, aka goge wannan ayar bi khamsi ma'lumatin, sai aka maida akan khamsu ma'lumat, khamsu rada'atin ma'lumatin yuharrimna. Kenan sai aka goge shi daga 10 aka maida shi shayarwa guda 5 sanannu. Fa tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya rasu, wa hiya fi ma yuqra'u min alquran, wannan tana daga cikin abin da ake karantawa a alqur'ani. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisin. Abinda wannan hadisi ke karantarwa, Aisha take cewa yana daga cikin ayoyin da suka sabka alqur'ani sai aka goge su. Kun san alqur'ani akwai ayoyin da an goge su, akwai ayoyin da an goge hukunci, an goge tilawa, an goge karatu, akwai ayoyin da an goge karatunsu amma hukuncin su yana nan. An gane ko? Akwai ayoyin da an goge hukuncin su amma karatun su yana nan a cikin alqur'ani. To wannan ya kumshi bayanin ayoyi guda biyu. Aya ta farko, ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna, aya ce da a alqur'ani, daga baya sai aka shahi wannan ayar. Kenan nusikhal hukmu wat tilawa, an goge hukunci da karatu. In ka buɗe qur'ani zaka ga wannan ayar babu ta. An gane ko? To bayan an goge ta sai aka sabko aka sake ta da khamsu rada'atin ma'lumatin yuharrimna, ita ma aya ce. Shayarwa guda 5 sanannu su suke haramtarwa. To shi ma wannan ayar sai aka goge ta, amma malamai suka ce nusikhat tilawa wa baqiya al-hukm, an goge karatun amma hukuncin yana nan. Ba ka ganin ayoyin a cikin al'ayar a cikin alkur'ani amma hukuncin ta haka yake. Idan yaro ya sha nono na mace sha guda 5, to ya zamanto ɗanta na shayarwa, ya zamanto muharraminta. Ɗiyanta ƙannan shi ne, baya halatta ya aure su da abin da ya shayi haka. An gane wannan bayanin. Malai ya ce wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Ibnu Abbas Allah ya da su shi da ma'aifinsa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lallai manzon Allah urida alabnati Hamza, an so da ya auri ‘yar Hamza. Faƙala sai ya ce innaha la tahillu li, ai ita ba ta halatta a gare ni, inna habnatu akhi min ar-rada'a, domin ita ‘yar ɗan uwana ce na shayarwa. Wa yahrumu min ar-rada'ati, kuma yana haramta a wajen shayarwa ma yahrumu minan nasabi, abunda dangantaka take haramtawa. Muttafaqun alayhi. Duk abunda kanwarka baya halatta kai da ita, ta uwa ɗai uba ɗai ko ta uwa ɗai ko ta uba ɗai, to haka wadda kuka sha nonon mace guda tare ta zamanto kanwarka, ita ma baya halatta. Shine ma'anan yana haramtawa shayarwa abunda dangantaka take haramtawa. Abu guda ne bambanci shine gado ne kawai babu tsakaninku, amma sauran ahkam suna tattare tare da ku. Muttafaqun alai. Wannan hadisin, kun san a Hamza da ya rasu yana ya bar diya, akwai diyarsa. To shine sai aka shawarci manzon Allah da ya auri diyar dan saboda dangantaka ta ƙara ƙaruwa. To sai manzon Allah ya ce musu ban iya aurenta dan saboda Hamza tare muka sha nono. An gane ko? Mace guda ta shayar da mu, kenan ya zamanto dan uwana na shayarwa, kenan bana iya auren ƴarsa. An gane da kyau ko? Wannan hadisin Yana nuna mana cewa ashe duk wanda kuka sha nonon mace guda tare shikenan babu kai babu ita. Wannan kuma kamar jan kunnuwa ne game da a riƙa lura, ba ko da yaushe mace ta samu yaro ba ta ɗauka ta bashi nono, dan takan iya kai ta kawo wataran ɗanta ya so wannan yarinya da ta shayar da ita. An gane ko? Kuma da ƙarshe sai ya zamanto me? Sai zamanto haramun ya aure ta. Wanda an taɓa yin wannan a Nigeria, wani yaro ya tashi yana son wata yarinya, maƙwabta ne, suka shaƙu da juna har suka yi zancen suna so su yi aure. To da ƙarshe sai uwar yarinyar da yake ita ta san addini sai ta ce musu, to ai wane na shayar da shi nono na. An gane da kyau ko? Yanzu aka je wajen alƙali, wajen shari'a. Da ƙarshe dai alƙali ya hukunta wannan yaron ba zai auri wannan yarinyar ba. Su kuma yaran sun shaƙu da juna sosai, har sai da ya kai yaron ya haukace dalilin an hana masa ne, dalilin an hana masa wannan yarinyar. Kusan so gaskiya ne ko? Wannan da ƙarshe yaron haukacewa ne. Kun ga me ya sha wannan? Sakaci na me? Sakaci na ba da nono. Duk wanda ta tashi a ba, duk wanda ta ga duk da ta shawo ta bashi nono, sai an kiyaye wannan kenan. Za mu zo a hadisi na gaba. Malai ce wa an Ummi Salama radiyallahu anha qalat, daga Ummu Salama Allah ya dada ita tace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsiya da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, la yuharrimu min ar-rada'i, baya haramtawa shayarwa, illa ma fataka al-am'a, sai abunda ya keta ‘yan hanji, su ne al'am'a, wa kana qabla al-fitam, kuma ya kasance kamin yaye. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi rawaito sa, wa sahahahu, kuma ya inganta sa, huwa wal Hakim, shi da Imam al Hakim. Wannan hadisin manzo Allah yake cewa shayarwa ba ta tasiri sai shayarwar da aka yi kamin yaye. Idan shayarwa ta bayan yaye ba ta tasiri. To kun ga kamar ya ci karo da hadisi wancan ko? Za mu zo daga ba mu yi bayani. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Ibnu Abbas Allah ya da su shi da ma'aifinsa ya ce, la rada'a, babu shayarwa, illa fil haulaini, sai a cikin shekaru guda biyu na farko. Duk wanda aka yi a wajen wannan shekarun to ba ta tasiri a wajen haramci. Rawahu Daraqutni, Imamu Daraqutni rawaito sa, wa Ibnu Adi, da Ibnu Adi, marfu'an wa mawqufa, ya rawaito sa zuwa ga manzon Allah, wata riwayar kuma ya rawaito sa da ya dangana sa ga Ibnu Abbas. Wa rajjaha al-mawqufa, sai dai sun rinjayar da me yake da suna riwaya ta zo a siga ta mawqufi, ma'ana riwaya ta jingina shi cewa maganar Ibnu Abbas sai ita aka rinjayar akan riwaya ta jingina maganar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, daga Ibn Mas'ud Allah ya dada shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la rada'a, babu shayarwa, ma'ana shayarwa ba ta tasiri, illa ma an shazal azma, sai abunda ya keta, me yake suna, ya haɓakar da ƙashi, shine an shaza. An gane ko? Sai abunda ya ƙarfafa ƙashi, wa ambata lahma, kuma ya tsirar da nama. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hutar da shi. Dukkanin wannan kamar suna ƙara ƙarfafa cewa ne shayarwar take tasiri ita ce shayarwar da aka yi a jarirantaka. A wannan hadisan gaba ɗai dalilin su malumai suka yi saɓani game da wane lokaci ne shayarwa take tasiri, game da adadi da kuma game da mutanen. Da farko akwai malaman da suka tai akan cewa duk namijin da ya sha nono na mata ko da sha guda ne, kuma komi girmansa komi shekarunsa, daga wannan lokacin ya zamanto muharramin shi, ta zamanto ma'aihiyarsa. Shine muka gani a wancan baya ko? Sai dai wannan magana ce wadda take da'ifiya, an gane ce magana ce marjuha. To malamai na biyu suka ce shan da yake tasiri shine shan da aka yi kamin yaye, kuma sannan shan ya kai sha guda biyar. An gane ko? Kenan sha guda ko sha biyu baya ne, baya tasiri, sai ya kai sha nawa?
Sai ya kai sha biyar. Kenan jariri ba da ya sha nonon mace ba sha guda shi kenan ya zamanto ɗanta na sha, sai ya kai sha guda biyar. Dalilin shi shine wannan hadisin na Aisha da tace ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna. An gane da kyau ko? Kenan wannan shine. Sai malumai na biyu wanda suka tai akan cewa a'a, ko da sha guda yaro yayi, an gane ko, matuƙar dai ba a yaye sa ba, to ya zamanto muharrami ga wannan matar. Amma magana mafi inganci ita ce wannan wanda muka faɗi ta tsakiya, sai sha guda biyar. An gane ko? Kenan ba sha guda ba ko sha biyu. Malikiya suna daga cikin da suke da ra'ayin ko sha guda yaro yayi shikenan, in dai ya sha da yunwa ya koshi to shikenan. Wanda wannan fatawar da aka ba da a Nigeria asali sun gina ta ne akan fatawa ta mazhaba ta malikiya, domin matar su guda ne ta shayar da yaron nonon su guda, kuma a gona ne sun zo a gona, yaro na ta kuka babu uwar kusa, sai ta ɗauke shi ta bashi nono ya sha. To daga wannan lokacin suka buga hukunci akan cewa wannan yaron bai halatta ya auri ɗan diyar wannan matar ba. An gane da kyau ko? To kun gani da an tahi akan fatawa wadda take ita ce mafi inganci, da wannan yaron bai haukace ba ko? Da an taɓo sa daga haukar soyayya. Kenan wannan shine kenan. Akwai wancan hadisin da muka kawo na Suhaila ko, wadda akwai ɗan da ta yi riƙo sai kasance yanzu ya balaga, kuma haramun ne ya ganta babu hijabi, kuma ko da cikin gidansu yake, kenan dole sai wannan sai ɗaya ta faru, ko su kore shi daga gidan ko ya zamna daga gidan, kuma wata ran sai ya ganta babu hijabi, kuma in aka yi haka an yi zunubi. Da ta kawo kokenta sai manzon Allah ya ce ta ɗibi nonanta, ta tatsa nonanta ta bashi ya sha, shi kenan ya zamanto ɗanta, ya zamanto muharraminta. To malaman da suka ce hatta babba shan nonon kowace mace yana tasiri sun buga dalili da wannan hadisin. Hadisi ne sahihi, amma sai dai malamai suka ce wannan hadisin hadisi ne wanda yake ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu, ko a ce hadisi ne wanda yake mansukh, an goge hukuncinsa, domin manzon Allah a hadisai da dama su ce waye sai shayarwar ta aka yi kamin yaye, an gane ko? Sannan wasu suka ce in kuma ba mansuhi ba ne, to wannan yana nuna khususiyya, ma'ana wannan hukunci ne khasun biha, manzon Allah ya keɓance ta da wannan hukunci ne ba da sauran mi ba, ba da sauran al'umma ba. Kenan wancan hadisin ba a la yuhtajju bihi, ba a buga dalili da shi. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Malai ce wa an Uqba ibn al-Harith, daga Uqba dan Harith, annahu tazawwaja Umma Yahya, ya auri Ummu Yahya binta Abi Ihab, ‘yar Abu Ihab. Faja'at imra'atun, sai wata mata ta zo, faqalat tace qad arda'tukuma, na shayar da ku, ma'ana haƙiƙa na shayar da ku ko biyu. Fasa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambayi manzon Allah, faqala sai manzon Allah ya ce kaifa wa qad qila, ya kake so in yi alhali an riga an ce. Fa faraqaha Ukba, sai Ukba ya rabu da ita, wa nakahat zawjan ghayrahu, sai ta auri wani namiji wanda ba shi ba. Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari da Muslim suka rawaito sa. Idan wannan hadisin wani sahabi da ake cewa Ukba yayi aure, suna cikin angwancin su sai wata mata ta zo ta ce kai wane ka auri wance, ai haramun ce gare ka, domin kai da ita dukkan ku na shayar da ku, kun sha nono na, kenan ya da kanwa kuke. An gane ko? Hankalinsa ya tashi ya je ga manzon Allah, sai manzon Allah ce to ya kake so in maka tunda ta ce? Kenan tunda ta ce shikenan za a me? Za a raba auren, ko da ku bata ka shaidu ko guda ba. Domin wannan hadisin ka'ida ce, a dalili ne akan ka'idar usuliya da suke cewa al-aslu fil abda'il huruma, al-aslu fil abda'il huruma, asali game da abin da ya shahi aure ko kuma mace, saduwa da mace shine haramci, sai da dalilin da ya halatta maka ka sadu da ita. Ma'ana da an samu shakka a cikin al'amari na mace, ya halatta ta ka aure ta ko bai halatta ka aure ta ba, an gane ko? To yurja ila al-asl, za a koma zuwa ga asali, shine za ta haramta gare ka sai an samu dalilin da ya nuna ta halatta, ya halatta ka aure ta. Kenan ko da aka samu wannan shakkar sai aka lalata aka koma akan asali, idan baya halatta ya miki da suna ya ci gaba da aure da ita, tun daga dalili wanda yake sa shakkar ƙanwarsa ce ko muharramiyarsa ce. Wannan shine kenan.
Wannan ka'idar akwai misali cikinta. Daga cikin misalin ta shine mutum ya ce ɗaya daga cikin mataye na haramun na sake ta. To malamai suka ce a wannan lokacin matayensa gaba ɗaya sun zamanto haramun gare shi, sai ya yi ta'ayinin wacce ce. An gane ko? Ta'ayini kuma imma ya zaɓa ko kuma a yi ƙuri'a, wadda tsotsai ya hau kanta shi kenan. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Daga cikin misali, matarka kaman a yi baƙi a gidanku, sai matan su cakuɗe wuri guda daddare, kuma kana so ka buƙaci abin da namiji yake buƙata ga matarsa, ka zo ka isko su kwakwance. An gane ko? To a wannan lokacin gaba ɗaya sun zamanto haramun ka taɓi ko guda daga cikinsu, sai ka tabbatar wacce ce mi, wacce ce matarka. Li'anna al-asla fil abda'i al-hurma. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Mala ya ce wa an Ziyad as-Sahmi, an karɓo daga Ziyad as-Sahmi. A samu nan wannan sunan cikin dictionary. Ziyad shi ma sunan sahabi ne. Qala, ko tabi'i ne. Aha. Qala ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah yayi hani an tustarda al-hamqa, akan a nemi wawuya ta shayar. Alhamqa ita ce mace wadda take da wauta, wadda ba ta da cikakken hankali. An gane ko? Naqisatul aql, wadda hankalinta bai cika ba. Manzon Allah yayi hani akan a ba su dama su shayar, ko da ko ɗiyansu ne, kada a bari su shayar da su. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hutar da shi, wa huwa mursalun. Sai dai wannan hadisin mursal ne. An gane ko? Idan aka ce wa mursalun min sahabiyyu saqat, mursal shine tabi'i wanda bai ga manzon Allah ba ko bai ba sahabi ba ya ce manzon Allah ya ce kaza, shine mursal. Walaysat li Ziyadin suhba, Ziyad baya da sahabbanci, ma'ana ba sahabi ba ne. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kusa su zamanto sahabbai, rishin sa'a yake da suna ya sabu zamanto sahabbai ba. An gane ko? Ziyad shi yasa wasu malamai suka yi sabanin sahabi ne ko ba sahabi ba ne. Magana mafi inganci ba sahabi ba ne, tabi'i ne, bai kai martaba ta sahabbai ba. Ina wannan hadisin da'ifi ne, amma malamai suna aiki da shi domin suke cewa lirrada'i athrun fi tibai, ma'ana shayarwa tana da tasiri a wajen tashin yaro. Yaro idan ya sha nonon wadda take bata da cikakken hankali, yakan iya tashi da rashin cikakken hankali. Yaro idan ya sha nonon mace da take da yawan mantuwa, to yakan iya taso da yawan mantuwa. Yarinya idan ta sha nonon karuwa, in ba Allah ya tsare ba, ita ma takan iya ta zamanto me? Ta zamanto me? Ta zamanto karuwa. Nono yana da tasiri ga haɓakan yaro. Duk matar da ta shayar da yaro nono, to sai ya tasirantu da wasu daga cikin me? Da wasu daga cikin ɗabi'unta. An gane da kyau ko? Wannan yana daga cikin nazariya wanda malaman tarbiyya suke badawa, shine lokacin da ya kasance, yanzu da ya kasance wasu daga cikin iyaye suna shayar da ɗiyansu nono wanda yake ba na ɗabi'a ba, irin wannan nono da ake na gwangwani da na kartuna wanda ake kawo da ƙasashen Turai, wanda kuma nonon asali ba a san da me aka yi shi ba, domin akwai nonon da jakai suke yin sa, nonon jakai, wanda wannan na ga wannan dokimantar. Bayan wannan kuma ni na ga abun a garinmu, akwai lokacin da aka hana sai da jakai, mutanen Cana ke zuwa su sai jakai su cika su a cikin talam su je da su Cana. Sai da ya kai jakai sun yi tsada har sun fara karanci, to sai aka hana saida su don saboda gudun kada jakkan su yi ne, kada jakkan su bace, tunda mutane ba su saba kiwon su ba. An gane da kyau ko? Ya kuma suke in sun tayi da shi sun lura da cewa nonon jakkai wai yana da wani vitamin. An gane da kyau ko? Kuma sannan in an yi kiwon su, nonon su yana da abki fiye da ma nonon saniya. To su kuma dan saboda abkin nan, tunda su 'yan kasuwa ne, sai su ta yin wannan suna sanya shi a cikin me, a cikin gwanguna suna turowa da sunan cewa nonon shanu ne, alhali kuma nonon mene ne? Nonon jakkai ne. To malamai suka ce da ya kasance ana shayar da yara irin wannan nonon na dabbobi, Sai da yawa daga cikin yara suka tashi da ɗabi'u na dabbobi. Inda kuma abin ya fi tasiri shine ƙasashen Turai. Domin akwai ƙasashen Turai wanda mace ba ta ma shayar da nono kwata-kwata, da ta aihu shi kenan. Yanzu nono kawai na shaguna ne za a so ana shayar da yara. To sai yara suka tashi da ɗabi'u na dabbobi. Kaga yaro ya tashi amma abin da yake sha'awa shine alade. Abin da yake sha'awa shine kare. Kaga yaro ya tashi abin da yake sha'awa shine yayi zina da saniya. Ko ba ku san wannan ba? Ina tsammani duk wanda suke harkar yanzu su sun san wannan. Kaga yarinya ta tashi ita namiji bai dame ta ba, jakkai suka dame ta. Ko kare ya dame ta, kare take so ta sa dan me? Dan saboda su ta shaku da nonon su aka me? Aka haɓakar da ita. Kaga yara sun tashi abin da yake birge su shine kisa. To mai yiwa an shayar da su nonon wasu daga cikin dabbobi masu ta'addanci. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan shayar da yara nono wanda yake na ɗabi'a yana da tasiri sosai, yana sa yara su tashi da cikakken lahiya. Domin shi nonon ma'aifiya yana da vitamin wanda ba a cikin kowane nono za a same shi ba. Malamai likitoci suka ce nonon uwa yana da kowanne irin vitamin da yaro yake buƙata. Shi yasa masu ce gani da za a ci gaba da shayar da yaro nono zalla ko ba a bashi ruwa ba yana iya rayuwa. An gane da kyau ko? Dan saboda shi nonon ya kumshi komi da yaro yake buƙata. Kuma shayar da yara nono na uwa yana sanya yaran su tashi da tausayin uwar. Shi yasa kuga da yara, mafi yawancin yara 'yan bariki sun yi kyamar iyayensu. An gane ko? Mafi yawanci a cikin 'yan bariki ne zaka samu yaro ya kashe uwar shi, ko yaro ya hihita matar shi akan uwar shi, dan bai shaƙo da ita ba, bai sha mi ba, bai sha isasshen nonon ta ba wanda zai sa mishi tausayinta. An gane da kyau ko? Kuma akwai wani bonus wanda ni ma ban san da shi ba sai da na karanta littafi na Ali Bassam, Tawdihul Ahkam fi Sharhi Bulughil Maram, wanda ina dogara sosai da shi a wajen bayanin wannan littafin na Bulughul Maram. A cikin sa yake cewa likitoci sun tabbatar da shayar da yaro nono na ɗabi'a yana rage tasirin uwa ta yi saurin ɗaukar ciki. Ma'ana in mace tana shayar da yaron ta nono ko da yaushe, to wannan shayarwar da take yi ko da mijinta ya sadu da ita, an gane da kyau ko, yawan shayarwar nan da take na yaro yana rage tasirin maniyin ya zamanto ɗa. An gane ko? Domin shi ma ɗan maniyin yana amfani da nonon matar. To in ya kasance tana zube nonon wancan na shanyewa, kenan sai kasance yanzu wanda yake zuwa ba zai samu mi ba, ba zai samu shi abinci ba. Kenan ko da ya sabka sai ya mi, sai ya mutu, dan saboda bai samu abinci, dan na wajen yana mi, yana shanyewa. Ba san ko an gane da kyau ba. Kuma wannan ni zai iya cewa ni ganau ne ba shi yau ba. A shekarun da suka wuce, shekaru 10 zuwa 20 da suka wuce, an san wannan maganin filin, an san wannan maganin, an san wannan sa sarari tsakanin aihuwa, ba a san wannan ba. Amma duk da haka nan iyayenmu da wuya kaga an samu rurrutsa, kaɗan ne ake samun rurrutsa a da. Ni dai abin da na sani a gidanmu, mafi yawancin yannanmu da muka taso, za ga tazarar da take tsakani kaɗan ne aka samu shekara 3 tsakaninsu. Mafi yawanci daga wanda shekara 4 tsakaninsu, akwai wanda shekara 5, kai akwai ma wanda shekara 6 ke tsakaninsu shi da ɗan uwan shi a cikin gidanmu. Guda kawai na ma'aifi mai da suna ɓangaren daga cikin ɗaya daga cikin iyayenmu aka samu rurrutsa, amma mafi yawancinsu dukkaninsu, kuma tare da cewa babu wannan maganin na sa sarari tsakanin aihuwa, babu wannan allura ta wata uku uku ko da wannan roba da ake sa musu wadda ƙarshe take zamanto musu bala'i. Kun ga sai nuna cewa ƙaurace ma shayar da yara nono tsantsa shi ya ja wannan. Domin diya daga cikin mata wai suna ba su son su shayar da yara nono dan saboda wai kan nonon nasu ya zube, musamman 'yan matan zamani. Ni wannan na ji wannan da kunnaina ne, an gane da kyau ko? Da kunnaina. Dan me yasa baki shayar da ɗanki nono? Ce a kullum in ta bashi nono, kullum in ta bashi nono, nonon nawa ya zube, kai daɗa ka je ka auro mace da nonon ta yake tsaye. Wannan na ji shi ne da kunnuwa nawa, ba gaya mini akai ba. Ba ta shayar da ɗanta nono don kan nonon ya zube. Ni kuma sai na ce mata, to ke da uwarki ta shayar da ke nonon, nonon nata ya zube dalilin shayar da ke. Adalci ne kika yi ma ɗanki ke haka nan? An gane ko? Wannan shine kenan. Allah ya ganar da mu. Wai ganin suke duka bariki ce, duk inda suke ganin wannan kuma shine a cikin wannan fina-finan. Allah ya shirya.
Za mu je da sauri don muna so mu kare wannan kitab ce. Babun nafaqat, babin bayani akan ciyarwa. Idan aka ce ciyarwa shine abin da ya shahi ciyar da mata, ciyar da iyali da abin da ya kama da haka. An Aisha radiyallahu anha qalat dakalat Hindu bint Utba, Hindu ‘yar Utba ta shiga, imra'atu Abi Sufyan, matar Abu Sufyan ta shiga ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wajen manzon Allah, faqalat, tace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna Aba Sufyana, lallai Abu Sufyan, rajulun shahihun, mutum ne mai ruwa, la yu'tini minan nafaqati, baya bani ciyarwa, ma yakfini, abun da yake isata, wa yakfi bani, ya kuma yake isar ƴaƴana, illa ma akhadtu min malihi, sai abun da na ɗoka daga dukiyarsa, bi ghairi ilmihi, ba tare da iliminsa ba. Fa hal alayya fi dhalika min junahin, har ina da laihi game da wannan in na ɗauka ba tare da ya sani ba? Fa qala, sai ce khudhi min malihi, ki ɗauka daga dukiyarsa, bil ma'rufi, da kyautatawa. Ki ɗauka daga dukiyarsa cikin bai sani ba da kyautatawa, ma yakfiki, abunda zai ise ki, wa yakfi baniki, kuma yake isar ƴaƴanki. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi dalil ne akan ka'idar da malamai suke cewa, subhanallah, na manta ka'idar, daga baya ina tuno ta zan tuna muku da ita. Ma'ana dai wannan hadisin yana nuna idan mace mijinta yake ciyar da ita kuma yana da damar da ya ciyar da ita, tana da damar ta riƙa ɗauka da ɓoye ba tare da ya sani ba, daidai gwargwadon abin da zai ishe su. An gane ko? Wannan hadisin sai dai ana yawan karanta ma mata shi akwai matsala. An gane ko? Don matan namu an bazaranci ke gare su. Wannan shine kenan. Jayyid, subhanallah, ka'ida tana da muhimmanci sosai, na tuna gaba zan tuno da ita. Amma ne ce wa an Tariqin al-Muharibi, daga Tariq al-Muharibi, ku sanya mana wannan sunan a dictionary, Tariq shi ma suna ne. Qala, ya ce qadimna al-madinata, mun zo a Madina, fa idha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun ala al-minbari yakhutubu, sai ga manzon Allah tsaye akan minbari yana huɗuba, wa yaqulu, yana cewa yadul ulya, yadul mu'ti, hannun mai bayarwa, al'ulya, wanda yake sama, shine mafi alkhairi. Wabda biman ta'ulu, za a kaddara wannan ne, shine mafi alkhairi. Wabda biman ta'ulu, sannan kuma ka fara da wanda yake iyalinka, shine man ta'ulu min al'iyal, ka fara da iyalinka, ummaka, ma'aifiyarka, wa abaka, da ma'aifinka, wa ukhtaka, da ‘yarka, wa akhaka, da ɗan uwanka, thumma adnaka adnaka, sannan makusancinka makusancinka. Rawahu Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban wa Daraqutni. Wannan hadisin ya shafi tuzurai ne, domin kun ji ai ba a kawo zancen ɗiya ba ko ba a kawo zancen mata ba, an gane ko? Idan wannan hadisin na tuzurai ne, su ne aka ce su fara da uwayensu, sannan kannansu, sannan na kusa na kusa. Amma in mai aure ne to shi ba za a fara mishi da iyayen shi ba. An gane ko? To mu zo gaba dan a bambanta hadisan, dan ka ga akwai cin karo a cikin su. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lil mamluki ta'amuhu, bawa yana da abincinsa, ma'ana dole a ciyar da shi, wa kuswatuhu, da kuma tufasar da shi, wala yukallafu min al'amali, kuma kada a dora masa a cilasta masa aiki, illa ma yutiqu, sai abin da yake iyawa. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisin. An gane da kyau ko? Jayyid. Wannan hadisin yana nuna adalcin musulunci, yadda musulunci yake da rahama, ta yanda ya dora dole ne in ka riƙe bawa sai ka ciyar da shi kuma ka ne ka tufasar da shi. Kuma daga cikin haƙƙin bawa kada ka ɗora mishi abin da ya hime, abin da ya hi ƙarhinsa. Wannan ba bawa kawai ba, hatta ɗan aiki da zaka ɗauka ya zamna a wurinka yana maka aiki, ka ciyar da shi, ka tufasar da shi, kuma kada ka ɗora mishi abin da ya hi ƙarhin shi. Wannan musamman 'yan bariki suna yawan ɗauka 'yan aiki wanda suke zama dindindin a gidansu, su ɗauko 'yar ƙauye ko kuma akwai wanda ma gwarawa suke ɗaukowa suna zama a gidansu.
Daga cikin haƙƙin su kada a ɗora musu abin da yake ƙarhin su. Dukkanin wannan yana nuna tausayi na musulunci da kuma adalci na musulunci. Mala ya ce wa an Hakim ibn Muawiyah al-Qushairi, daga Hakim dan Muawiya al-Qushairi, an abihi, daga ma'aifinsa, qala, ya ce qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, ma haqqu zawjati ahadina alaihi, menene haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Qala, ya ce an tut'imaha idza ta'imta, ka ciyar da ita kamar yadda kake ci, wa taksuha idza tasaita, kuma ka tufasar da ita kamar yadda kake tufasar da kanka, wala tadribul wajha, kuma kada ka bigi huska, wala tuqabbih, kuma kada ka munanta, ma'ana ka aibanta ta. Alhadith. Malam sai kawo sauran hadisi, ma'ana hadisin da sauran shi.